Abu ai Allah ya faɗa a cikin hadisi ko cewa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa wato rubba ash'asa a gabara zidim raini. Ana iya samun wanda mutum wato da yawa za ga mutum wanda yake ash'asa a gabara zidim raini, ma'ana mai kura kura, mai kuma gashin birgizazan gashi, ma'ana gashi nan dai tsimmo kare ne guda biyu a jikinsa. Amma irin wayannan mutanen lau aqsama ala Allah la abarru, da zai rantsuwa ya ce wallahi sai Allah ya yi abu kaza, to da sai Allah ya kuɓutar da shi ya yi wannan abu, ko da ba a yi niyyar yin abun ba, to amma rantsuwar wannan wani bawan Allah sai da sa wannan abun ya yi. Wannan shi ne abin da manzo Allah ya faɗa. To waliyan Allah ma Allah ya musu haka, idan kuma ga shugaban halitta Annabi Muhammad. Shi sa aka rawaito cewa Ibrahim bin Adham, ɗaya daga cikin waliyan Allah a Makka, aka yi mata tambaya, aka ce masa algaba ta malam, ya ake gane waliyin Allah? Sai ce waliyin Allah shine wanda ya bi Allah, wanda ya bi Allah ya tsaya akan awamir da nawahi, to sai Allah madaukakin sarki shi kuma ya masa kayya da kyauta, duk abin da ya ce a yi sai a yi, saboda ya riga ya bi Allah. To wannan fata shine lafazin dukkan waliyan Allah. Sai da zakar ya faɗa wannan magana cewa in kaga mutum yana tashi sama, to kakka damu da tashin sama, abin da zai baka sai kakka kai baka mamaki, domin tsuntsu ma ga gashi nan a sama, kaga shi babban mamaki ba ne ba. Babban abin mamaki shine mai tashi saman nan, duba shi yaya yake a awamir da nawahi, shin ya tsaya wa dokokin Allah? In ya tsaya wa dokokin Allah shikenan. Shehu Tijjani shi ma ya irin wannan magana, ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i, in kun ji an ce na ce, ku auna da mizanin shari'a, in ya dace fa ni'ma, in bai dace ba ai watsi da shi. Ashe bin tafarkin bayan Allah shine bin tafarkin Allah da manzon Allah. Yayin da ka bar shi to ba kai ba su, ba kai ba su. Saboda haka lalle ne a mukalli wannan abin da kyau. To Ibrahim bin Adham tambaya aka yi masa, aka ce yaya muke, ya ake gane waliyin Allah? Ita shi waliyin Allah shine wanda yake tsayawa kan awamir da nawahi. Suka ce a muna so a yi mana bayani da ya wuce haka. Sai ce shine wanda idan ya ce wato duk abin da ya ce yayi zai yi. Ya ce in ya ce da dutse irawa, sai dutsen ya rawa. To ashe lokacin da Ibrahim bin Adham yake magana, hannunsa yana kallon dutsen Abi Qubaisin na Maka. To suna gurin kuma suna gani, kawai sai aka ji dutsen Abi Qubaisin ya fara rawa. Sai ce kai ba da kai muke ba, misali muke yi. Eh, to shi sa idan waliyi ya ce ga yadda za a yi, to sai a yi, saboda hadisin manzala ingantacce wanda Bukhari ya rawaito, law aqsama ala Allah la abarra. To bare kuma shugaban Allah annabi Muhammad. Shi yasa a lokacin da manzala sallallahu alaihi wata rana yake gayawa, wato an yanka dabba, da aka yanka dabba, manzala sallallahu yana gurin ya ba da baya haka, sai ce na wani zira ya kai Jabir, Jabir ne dan Abdullahi, an gama gyara dabba, sai ce miƙo min zira'i guda. Bayan an gama gasawa sai ya miƙa masa zira'i, annabi sallallahu sai ya dan yagi guda sai ya ajiye, sai ce na wani zira'a, miƙo min wani zira'i. Ya sake karɓa, ya sake yaga ya ajiye, ya ce na wani zira'a. Sai da aka haka sau huɗu, sai ya ƙara cewa na wani zira'a, miƙo min wani zira'i. Na biyar kenan. Sai ce ya Rasulullahi, ai ka san da zira'i biyar ne, zira'i huɗu ne da ita. Sai ce annabi ce masa a da kai haƙuri, da kai ta miƙo min zira'in da baka san adadinsa ba. To ashe kaga wato da kawai an tafi akan wannan abin da annabi ya faɗa, to magana ta riga ta kai, tunda ai lau aqsama ala Allah la abarrahu, waliyin Allah, to ya shugaban halitta annabi Muhammad. To haka al'amarin yake. Allah ya sa mu dace. Amin amin.
وفي حديث ابن عباس
Amin. Ya bu a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbasin a cikin hadisin nan ta Kardado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita hakika ni mutum ne,
في قصة الكلب قال رسول إنما أنا ما حدثتكم عن الله
duk abin da na baku labari daga wurin Ubangiji to wannan gaskiya ne.
ما قلت فيه من قبل نفسي
Amma abin da na faɗa ta ɓangaren jihar kaina, to inna hakika ni mutum ne, ina dacewa kuma ina kishi haka.
فإنما أنا وأصيب وعلى ما قررناه
A bisa wannan maganar, to wannan yana kan abin da muka gabatar da shi a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a jihar kai nasa, amma na ga al'amuran duniya da zaton da manzon Allah yana daga halayen duniya, ba wai abin da ya faɗe shi daga ɓangaren jihar kansa ba da ijtihadi nasa.
فيما أمور الدنيا ظنه من أعوان ما قاله
A cikin shari'a wanda ya shar'anta shi, ko sunna da ya sannanta ta.
وكما حكى ابن إسحاق
Irin yadda Ibn Ishaq sahibul Magazi ya kaito
أنه صلى الله عليه وسلم لما
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya sauka a can, wato adnamiya Badar, can ƙarshen ruwan Badar.
نعم، قال له
Sai babu dan Munzir ya faɗa ga annabi, ya ce, ya Rasulullahi, wannan bigire ne wanda Allah ya saukar da kai shi?
أهذا ليس لنا أن نتقدمه.
Ba mu da dama da za mu gabato a kai nasa.
أم هو الرأي
Ko istihadin ka ne da yaƙi da kuma wato ka dabarar yaƙi?
قال لا.
Sai manzon Allah ya ce, Bari ba haka ba ne, bar dai ijtihadi na ne da yaƙi da kuma dabarar yaƙi.
بل هو قال
Sai ko babu dan Munzir ya ce,
وإنه ليس بمنزل.
Lalle nan ba wurin sauka ba ne ya Rasulullahi.
هاد حتى ناتي عدنا
Mu tashi har mu je ƙarshen ruwa na daga wato wannan mutane, sai mu sauka a wannan gurin.
وننزله ثم نكور
Sannan sai mu yashe abin da ke bayan sa daga rijiyoyi, sai mu sha ruwa, su kuma ba za su samu damar sha ba.
ونشرب
Sai manzon Allah ya ce, Kayi nuni da ra'ayi.
شرط بالرأي. نعم.
Tun daga wannan rana ake kiran wannan sahabi Zurra'i.
نعم، وفعل ما قاله.
Manzo Allah ya aiwatar da abin da ya faɗe shi.
وقد قال الله تعالى
Allah ta'ala ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa shawirhum fil amri.
وأراد مصالحة بعد عدوه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin zai sulhu ga shashin abokan gabarsa na Madina
على ثلث تمر المدينة.
A bisa sulusun dabinan nan na Madina.
فاستشار الأنصار.
To sai manzo Allah ya nemi shawarar mutanen Madina.
فلما أخبروه برأيه
Yayin da mutanen Madina suka ce masa, ya Rasulullahi, wallahi in mu ne ba za mu ba su ko da ɗaya ba, saboda kar a ba su komai, don an ba su akwai kaskanci a gare mu. To manzo Allah sai ya dawo kan ra'ayin nasu, shine falamma akhbaru bi ra'yihim raja'an, sai ya dawo kan wannan ra'ayin nasu. To haka manzo Allah yake, idan manzo Allah ya yanke hukunci, to ko da sahabbai suka zo suka kewaye shi, ya Rasulullahi, ga yadda za a yi, to sai annabi ya haƙura. Irin yadda aka yi a Uhud. A Uhud ma abin da ya faru kenan. Suka ce, ya Rasulullahi, bayan da manzo Allah ce ni ina ganin mu haƙura da yaƙin nan, saboda idan an je za a yi yaƙin nan kun ga ba mu da kaya yaƙi da yawa, ga su sun zo da yawa, sannan kuma ga shi yaƙi ya zo ba tare da shiri ba, ya kuke gani? Suka ce, ya Rasulullahi, mu dai muna ganin a fita, saboda na farko dai a cikin su dama akwai wanda ba su je Badar ba, kuma sun je irin roman da Allah ya sauka wa 'yan Badar, suna kuma fatan irinsa. To wannan ne yasa suka ce, ya Rasulullahi, mu muna ganin a fitan, ga su kuma samari sun fi yawa a ciki, irin su Anas bin Nadar da makamantansu. Shikenan manzala tanazar an ra'ayi, sai ya sauka daga ijtihadin sa, to shikenan a ji a fitan. To wannan shine dama jagora ba zai zama jagora ba sai ya zama baya birinkinta da dokarsa da ra'ayinsa, sai ya zama lalle yana shawarar sahabbansa, yana shawarar abokansa ko kuma wanda suke tare da shi. To wayannan su shine zai zama to jagora na gari. Saboda haka manzala ko shirya ya je, shirya ya fito. Bayan ya fito, kafin ya fito ya je, sai suka ce, kai, ai ko kamar mun takura annabi. Su da sabon da kansu a Uhud, kamar mun takura manzo Allah, amma yanzu muna ganin idan annabi ya fito mu ga masa an janye kawai, a hakura, a ɗauko wannan abin da ya fara faɗa farkon nan, a hakura da zuwa yaƙi. Shikenan manzo Allah ya sa kayan yaƙi, kwalkwali da sulke da sauransu, ya fito ya shirya. Suka ce, ya Rasulullahi, ai muna da ƴan magana. Ya aka yi? Ce, ai Rasulullahi, ai mun janye wannan magana, muna ganin abin da ka fara faɗa na farkon nan shi za a yi. Annabi ce, a halla qabla zalika, me yasa ba a faɗa kafin yanzu ba? Ce ai idan annabi ya sa kayan yaƙi ya fito, ba zancen ya koma baya har sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da abokan gaba. Saboda ka zan je, babu shakka za a yi wannan yaƙi. To wannan yana daga cikin, kaga dai ai ijtihadin sa ya bi. Yawwa, to ba wai burin kinta ne da ra'ayinsa ba, domin ijtihadin sa ne, su suka faɗi ga yadda za a yi, manzo Allah kuma ya bi wannan abu.
نعم، مثل هذا.
To kaga misalin wannan da abin da ya kama da wannan daga lamuran duniya, wannan da babu mashiga cikinta ga ilimin nan na addini, ba kuma ko kuma itikadinta, ko koyar da ita, yana halatta gare shi a cikin abin da muka, wato a cikin wannan abin da muka ambata a baya.
التي لا مدخل فيها بعلم ديانة ولا ولا يجوز عليه ليس في هذا كله نقيص.
Domin dai duk a nan babu tawaya, babu sarai da darajar manzon Allah.
وإنما هي
Kare ta wato al'amura ne na al'ada.
يعرفها
Man jarraba, wanda ya jarrabce ta shine yake gane ta, ya sanya ta hammu, wato abin da ya dame shi, ya kuma shagaltar da kansa biha da ita.
وجعلها وشغل النبي صلى
Shi ku annabi sallallahu alaihi wasallama abun cikawa zuciyarsa ne da sanin Ubangiji.
مشهور ملعن الجوارح بعلوم الشريعة، مقيد البال بمصالح الأمة والدنيوية.
An cika masa sasanninsa da ilman nan na shari'a, abin da baibaye wa zuciya ne da masana'an nan ta al'umma na addini da kuma sha'anin duniya.
ولكن هذا إنما يكون في بعض الأمور، ويجوز في البعض، وفيها سبيله الترقيق
Sai dai wannan kadai dai yana kasancewa ne a cikin shashin al'amura, yana kuma halatta a cikin wani abu ɗan kaɗan, cikin abin da wato rakin sai zamanto a tarkiku sirantawa ne a cikin wato hirasatun duniya, kiwon duniya da kuma neman yawaita ta, ba wai a cikin abu mai yawa ba wanda yake nunawa bilbalahi da wauta da rafkana.
في سياسة الدنيا واستثمارها، لا في الكثير المعجز والغفلة. وقد تواترت بالنقل صلى الله عليه وسلم من المعرفة بأمور الدنيا ودقائق مصالحها والسياسة برك أهلها،
Ya kuma tabbata da ciratowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga cewa Annabi ya sani na daga lamuran nan na duniya da siraran masana'an nan tata da kuma gyaran firƙoƙin nan na ahalinta, abin da ya zamanto mai gajiyarwa ne a cikin mutuntaka, na daga abin da muka faɗaka a kai nasa a cikin babun nan mujizun Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan littafi.
ما هو معجز في البشر، مما قد نبهنا عليه في باب معجزاته في هذا الكتاب.
Fasali kenan da ka rabe mana.
والسلام. وأما ما يعتقده في أمور أحكام البشر
Amma abin da Annabi ke cewa yake kudurcewa cikin lamarin nan na hukunce hukuncen mutane mai gudana a hannayensa da alƙalanci gare su, da sanin wanda yake mai gaskiya na daga wanda yake mai barna, da kuma sanin wanda yake mai gyara daga mai barna, shi ma yana kan wannan tabarki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, hakika ni mutum ne, kuma hakika kuna kawo husuma gare ni, kuna kawo ƙara gare ni.
الجارية على يديه وقضاياهم ومعرفة المحق من المبطل وعلم المسلم من المفسد، فبهذه السبيل لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر وإنكم تقتسمون إلي، ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض،
Annabi ya ce tayyu ɗayan ku ya zamanto shi ne mafi iya fasaha da hujja ta sabsa ɗayan, sai na hukunci gare shi a sakatar irin abin da nake ji.
وأقضي له على نحو مما أسمع، ومن قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأخذ منه شيئا.
Annabi ya ce wanda ne masa hukunci daga haƙƙin ɗan uwansa da wani abu, kar ya riƙi komai a cikinsa.
نعم.
Eh, kar ka zo ka ce ka zo ka iya magana, ka iya zance a gaban manzon Allah, ya Rasulullahi, haƙƙina ne, an yi kaza, an yi kaza, kuma alhalin ba haƙƙinka ba ne ba.
نعم.
To Annabi ce to shikenan, aka yi hukunci bisa zahiri aka baka, to kaka ɗauka tunda Annabi ne baka ka ce wannan abin halal ne gare ka. Annabi ya ce fa inna ma aqadaw lahu qilatan minan nar, na yanko masa wani yanki na wuta ne ya ci. Allah ka kiyaye
آمين.